Muna da aure kamar yadda na ce raba shi kashi biyar. Ɗaya shine spiritual aspect ɗin aure. Spiritual aspect ɗin aure shine niyyarki na auren. Me kike nufi da auren? Me makoman auren? Shine spiritual aspect ɗin auren. Auren nan, aure akwai iri-iri. Haka ne? Akwai auren da ake yin shi babu sadaki. Haka ne ko? Akwai auren da sai kin aihu tukuna ba da sadaki. Akwai auren da ya gudu da ita ne, suna kuma suna kiran shi aure, amma ba irin auren Musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana dan auren ki ya zama a wannan auren naki ya zama na tsira, sai ya gaya mana. Da farko sai ki tuna amanan da Allah ya baki a jikinki a matsayinki na uwa, da za ki tsaya al'umma ta yi alfahari da ke, da ya baki wannan kasan guda uku ya baki, da aka ce waye ya fi kyau ɗa ya girmama ya mutunta a doron ƙasa? Namiji. Da aka tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uwa. Aka sake tambayan shi sai wa? Ya sake cewa uwa. Aka sake tambayan shi sai wa? Sai aka ce uwa. A na huɗu tukuna ya ce uba. To wace irin uwa ce wannan ake magana? Muna ganewa? Niyyar auren naki saboda Allah kika yi ko ba saboda Allah kika yi ba? Abin da ya kamata kullum ki riƙa tambayan kanki kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, sai ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Abin da ya kamata ki tambayi kanki kenan. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku binciki addininsa. Nan ne gizon take saga. Ke yaranmu yanzu da iyaye mata da maza, wallahi 70% ba sa bincikan addini. Tashin hankalin da muke ciki yanzu shine kwata-kwata ma an daina bincike. An daina bincike. Ba za a bincike kanshi ba, ba za a bincike iyayensa ba, ba za a bincike sana'arsa ba, ba za a bincike ibadarsa ba, ba za a bincike abokanansa ba, ba za a bincike mu'amalarsa a inda yake, garin da yake, da dukkan wannan ba bincike. Ke dai kawai burin shine ta samu miji ta bar gida. Auren kuma da ake yi yanzu, idan mun duba sai yanzu ba za a yi bincike. Ke burinki in an zo an ce ga matsala, ba za ki bari ba. Wallahi wani abun mamaki, bar gaya muku, muna da iyaye iri-iri. A bincike da ke gani kaman wasa, kwanan nan sallah, bayan sallah da kwana 4 za a daura ma wata yarinya aure. Shekara 7 yana neman ta. Shekara nawa? 7 yana neman ta. Na rantse muku da Allah, komai an gama. Ran da babanta ya find it out cewa wannan mutumin ba yanda suka ɗauke shi haka bane, da bincike ya fito da wani result, saura kwana 4 aure, haka aka fasa. Haka aka fasa auren. Ku yanzu da kuke zaune a nan, guda nawa za a yi haka? Idan an zo sai ki jana to an riga an kashe kuɗi. Ke burinki shine da babanta shine kuɗin da aka kashe, ba makoman yarinyan ba, da mu'amalan auratayyar ba makomansa ba, ba wannan ba. Sai a ce to ya za a yi, an riga an kashe kuɗi, ai komi na Allah ne, kaza kaza haka. Sai a ce a ɗaura aure ko a binciki addininsa, sai ki samu kwata-kwata a unguwan an ce baya sallah. Ki zo ki dawo ki ji an ce mashayi ne, ɗin gurmin mashayi. Ki zo ki dawo ki ji an kamar haka, amma ba za a canza ba. Ba wannan ba, ki zo ki ji an ce yayi wa mata sun fi kaza ciki a unguwa. Ki zo ki ji an ce sana'arsa haramun ne yake yi, ki ce a'a, sharri aka masa. Haka ne? A ce a'a, yana nan shi ne ya ma wacce fyaɗe, kaza yi kaza. Ki ce a'a, shi ne mijin aure. A ba shi da sana'a, ƙarya yake, kullum makaryaci, aron kaya yake sa ya zo, ki ce shi ne mijin aure. Haka za mu yi, mu yi rufa-rufa, sai a zo a yi aure. Sai an yi auren, an haifi yara, an fara samun matsala, sai ki ji an rasa an za a yi. Kina gani kaman wannan irin auren shine mace za ta ba wa namiji nutsuwa a ciki? Baki wannan tunanin ba. Addu'a idan an zo, ba za ki addu'a yadda Allah subhanahu wataala zai ba wa 'ya'yanmu mazajen aure na gari ba. 'Ya'yanmu ba za mu koya musu addu'a ba. Kullum sai dai mu koya musu ƙarya, mu koya musu ha'inci, mu koya musu zalunci, muna koya ma yaran mu hasada, mu koya musu jiji da kai, mu koya musu riya, mu koya musu shirka, mu koya musu abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha kullum ake yi. Na'am, idan aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bincike addinin sa. Addinin sa nan, a nan masallatan da ake da shi duk a jama'a, a ina yake sallah? Sai an bincika. Idan limami bai san shi ba, mamu dole ɗaya biyu su san shi.
Haka dai ko ba haka bane? Idan aka wayi gari sana'ansa inda yake sana'a na yake, idan da yana jama'a ya koma Kefi ko Abuja ko ya tafi Lagos ko wani abu, sai a tambaya da ya koma, a je a sa a yi bincike a kansa. Ba za a yi ba, ana kiwiya. Sai ki ji an ce ai baban shi mutumin kirki. Baban shi za ta aura? Ai ana bin tsatso ne a sani baban shi mutumin kirki, ya haifi waye, sai a bincike. Ai baban ya yi rayuwarsa tunda ya haife shi, sai ai binciken wanda za ta zauna kai. Wannan shi ne binciken da ya kamata mu yi. A Ahalari nawa ya yi Ahalari mun sani. Yanzu wannan yar uwana da muka zo ɗazu muna taɗin maganan aure, ta ce su mijin ƴan ƙanwanta sai da mahaifinta ya sa kayan ɗakinta shine sadakinta. Ya je ya ci wuya, ya je ya gyara kayan ɗakin, kayan ɗaki shine sadakinta. Ke kin je kin yi gado, kin yi kujeru, kin yi dibulan, kin yi alkaki, kin yi labule, an ɗebo mai sunan shi, an ɗebo garan abinci, an loda an bashi, an je an bashi, ya zo ya hau gado empty, ba shi ba nashi ba, labule ba nashi ba, carpet ba nashi ba, auren kuma ya kasa riƙewa. Tsabaragen kawai samun wuri. Shi yasa ƴaƴanmu maza, ƴaƴan Hausa suka koyi saki, suka iya saki, ba su da kima, ba su da daraja. Kullum babu da kima irin su, babu da daraja irin su, saboda tsabaragen saki. Aure nawa ne? A ₦200,000 sai masa aure, 200,000 sai masa aure. Ga lalacewa irin namu yanzu, gida wannan ga gidaje guda huɗu, ya sake min ya ba mu yi bincike ba, ya aure na makota ya sake saka, jibi ke ma sai a bata, wancan ma sai a sake bashi auren. Idan aka bashi haka zai wulaƙanta mu gaba ɗaya, ba za a ce masa ba. Idan ya sha wahala ya kayan ɗaki, ya nemo abinci yau ya kawo, aka tabbatar da cewa namiji ne mai nema, ko ba yawa ko mun talaucinsa, idan ya nemo ya kawo, gobe za ki ga yana mutunta, ana mutunta shi, namiji ne. Amma muna zaune muna kallo, yanzu muna kallo, ki biya kuɗin makaranta, ya yi mu'amalan aure da ke, ki yi ciki, ki je asibiti ke kaɗai, ki je ki aihu, ki dawo gida, ki biya kuɗin haya, za ki tafi gida ki biya kuɗi ki tafi, an muku aihuwa, hidiman gidanku, ki je ke kaɗai, bazar bazar, ki ɗebo ruwa a rijiya, ke ne famfon unguwa, hijabi baya zaune a kanki hakan nan. Kuma a hakan wasu za a ɗauki ya kuma a sake ƙara masa na biyu ko na uku. Wani irin aure ne wannan? Ke kina ganin wannan auren zaki samu nutsuwa a ciki? Wani irin aure ne wannan? Wani irin ɗaurewa a ƙarya gindi ne wannan? Wani irin rayuwa ne wannan? Har mun kai haka, mun gaya wa 'ya'yanmu cewa kowane irin aure aure ne, shine ya ja mana masifa. Haka muka gaya wa 'ya'yanmu, kowane irin aure aure ne, mu bar su su je su yi kowane irin aure su zauna a ciki. Yana zaune ya ɗaya daga kin zo kin ya aure ki yau, ba a gaya masa cewa auren nan fa da zai yi mata tana da laulayi, wata ko haila, wallahi wani ko laulayin haila bai sani ba, ba zai siya pad ba, pad wannan bai iya siya ba, pad bai iya siya ba. Mace ita hidima ake mata, kuɗi ne yake aiki akan mace. Aure ba da ka ake yin sa ba, wallahi ba a ce sai ka isa mai kuɗin gaske ba, amma dole ka zamanto mai hidima wa mace. Wata matan haila kawai idan ta yi, wallahi sai an kai ta asibiti. Ciwon ciki bai sani ba, ya auro ta ya ɗauka aure nishaɗi ne, aure kawai a kwanta ne a huta. Ka auro ta, bugun farko ta yi ciki, an ɗebe ta, tana amai tana zawayi, tana amai tana zawayi, an kai ta asibiti. Haka ne, jini ya ƙare, a tana suma, ba ta cin abinci sai dambu, a sai abu za ta ci sai kaza. Ka ce ƙarya ne, munafuka. Wani lokacin iyayensa ne su ce munafuka, haka ciki yake. Daga lokacin kin fara shiga uku, wata 8, wata 9, shekara 1, in an gaba za a iya ba, haka zai kore ki, haka zai sake ki, ko ba ka bane? Idan an zo to dangi kuma sai su taru. Shi yasa ƴaƴanmu suke wahala kullum, saboda ko mun kama ƙarya, mun ɗaura ƙarya, mun zauna kai, mun ƙi yadda. So sa ki ga yaranmu na sun zama, in kika nuna za ki ga yaranmu ne masu shaye-shaye, marasa zuciya, sai yaron biye-biyen mata kaman bunsuru, saboda ba a sa su sun zama 'ya'yan kirki ba. Ki je, muna da yarurruka a Najeriya. Misali, zan yi misali da Yarbawa, zan yi misali da Yarbawa, muna ji, zan yi misali da Yarbawa. Ba wani abu bane, muna duba culture ne, mu duba abin da zai taimake ki karan kanki. Haka ne ko ba haka bane? Idan Bayarbe zai yi aure, kun taba gani yana wani maganar jere? Ana maganar jere? Jeren da za a yi, ana maganar jeren da muke magana, idan za a yi, kai ne za ka je ka gyara kujerar, ka gyara kicin ɗinka. Ni na san wani yana Bauchi, kar ku kawo maza ba za su kai kayan aure ba, mata ba za su kai jere ba.
Da kanshi, wallahi mai kuɗin gaske ne, da kanshi yake ɗaukan 'ya'yansu ya je kai. In ka mata kaya, ka riƙe a gidanka, in ta zo ta sa. Ni ba zan kawo gado ba, zan kawo waye ba. Dan Allah, bai fi sauƙi ba? Idan ka gane cewa in mattress ne, ku je ku sa ku kwanta, in ma tabarma ne, ku kare galau da tukunya da komi, ka je ka gyara gidanka yadda kake so ta zauna a kai. Wannan zai sa ka nema, ba zai zama to kana kashe kuɗi anyhow ba, za ka yi tattali a rayuwa. Amma don girman Allah, a kama ɗaki flat, gida ɗakuna huɗu, a yi furnishing ɗinsa royal bed, sai an je Dubai ko an je Turkey a siyo kayan ɗaki a sa. Wannan bai isa ba. Bedsheet za ki gasu kamar shago ana sayarwa, an tara carpet ga su kamar na mahaukata. A zo a yi biki, yarinya wallahi magana wannan bata iya ba, balle tuwon semo. In kika bata Indomie ta dafa miki, sai kin yi zawayi. Wai mata can kwana biyu sai kiga ya fara zuwa restaurant, sai ya kulla da masu restaurant, sai kiga irin yaran nan sun fita bibi marasa kunya, sai kiga ya koma wurin, a wurin yake cin abinci. Ke kuma ki zauna kina kuka. Uwan da uban a basu da biye-biyen bokaye da yan tsubu, wai suna so su gyara ta. Su sun manta su suka kashe 'ya'yan.